Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Litinin a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye da yake zo muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, akan mita 88.5 zangon FM, shiri ɗaya tilo kamar yadda a waƙar da ta gabata ta tattara dukkanin saƙon da ke cikin wannan shiri. Allah, muna tawassali da alƙur'aninka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ya Allah, muna roƙonka alkhairan da ka tanadar wa bayanka wannan rana ta Litinin, Allah ya sa muna da babban rabo. Abin da ka kaddara mara daɗi zai faru kuma a yau, Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu da zuriyarmu da duk inda musulmai suke a faɗin duniya. Allah ka saita harsunanmu wajen faɗar abin da zai amfana da ku da mu a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, don soyayyar da muke wa fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Hamisu Musa Sidi, ba da alfahari ba nake farin cikin kasancewa da ku tare da gabatar muku da abokiyar aiki Asma'u Sadiq, Baby Nice, Mama Nice, Kurunkos Universal, a magana da iya tsara zance, wadatar zuci, haƙuri da kawaici, nahiya nahiya, ƙasa ƙasa, Maka da Madina, Abuja da Lagos, Dala da Goron Dutse, duk ke ce.
Asma'un kuma hanyar Kano. Abuja ta
Abuja, to ai kin ga Abuja ma ta fito.
Kai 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 kai.
Amma Allah ya huta gajiya.
Kai masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da safiyar Litinin. Litinin aka ce Monday tushen aiki.
Haka.
Aka ce ko nasara na tsoronki. To mu ma muna dan ɗar.
A Muna ɗar.
Ɗar haka tunda rana ce. Kuma kamar yadda aka sani, a Asma'un taku ce dai, ka san daga Abuja na taho.
To.
Wato wannan dama an ce tafiya mabuɗin ilimi.
Haka.
Wannan zagayen nawa bana, magana ta gaskiya, na ji jiki.
Haka.
Ana ji jiki.
To ya aka haihu a
Ai daga Abuja zuwa Kano sai da na haɗa direbobi guda huɗu, mota uku.
Ta kashi.
Kaga ku ai kaga ai an ci kwakwa.
An samu mabuɗin ilimin sosai.
A an samu mabuɗin ilimi, kaga da na taso daga Abuja da asuba.
An ɗan zazzanta da su waɗannan abokan fasinjojin nan?
Da asuba ƙarfe 4 na jiya.
To.
Da na taso daga tun ƙarfe 3 dare na shirya. Saboda ni ina son in yi zagaye. Kaga ai ba batun hawa jirgi tunda so muke maga al'ummar.
A babu tun hawa jirgi. gaskiya.
To Da aka taho Dan Masani. Muna towa muna tafiya a hankali a hankali, muna jin daɗin tafiya. Muna zuwa Jere. Gab da zamu shiga garin Jere sai mota ta ce da san zance ba, giya kawai ta cire.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka yi mota aka ce menene, faifan kuloci ne, wane ne wane nan muka tsaya dai ana cikin gyara, ruwa ya sauko ya fara dukan mu, muka koma cikin motar dai ga guraren ana ta faman Tsorata al'umma ana ta kaza, in muka kira Abuja a ce to ko Abuja za mu dawo ko Kano za mu dawo, ana ta dai tiri-tiri.
Sai dai tasbihai da salatin.
Yi ga motocin da muke tunanin in sun zo haka empty su ƙara su ɗauke mu dai, kai abu dai ki dai.
Da addu'a. Kuma motar ba wai lanjara bace.
Wallahi ba lanja wani irin lanjare.
Ni na san ba za ki hawa lanjara ba.
Ba ma haka ba ne ba, ka san ai ta mota ai karfan nasara da ake cewa ai ba shi da mai tabbas.
Ba shi da tabbas.
Nan aka zo aka ɗauko mota daga jeran, tunda ba mu shiga jeran ba aka ja mu.
Aka yi jere.
Aka ja mu, mota tana jan mu. A hanya dai muka ƙara so muka zo wani gareji a nan.
Ga baby nas a ciki kurkus.
Ana jan mota.
Ana jan. Allah bai iko. Kai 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 kai, wannan labari ne fa.
Nan aka zo jere. Ana zuwa nan dan masani aka ajiye mu.
Haka.
Daga ajiye mu, shi kuma mai motar nan ca yake ai yanzu yanzu ne, yanzu yanzu ne. Mace kai mu canza shawara, wannan harkar ba za ta yi ba. Aka je aka samo wani mai mota. Muka ce kawai ya ɗauke mu, muka zo muka jirkice kayan mu, muka dawo wannan motar, aka sasanta, aka yi komai, muka ɗau hanya. Muna ɗauka hanya, ashe shi lullubin biri ya mana, ashe ba zai kai mu Kano ba. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, sai da muka zo Zaria. Muna zuwa Zaria kawai sai muka ga an shigar da mu wani gidan mai. Ana shigar da mu gidan mai, muka ga wata mota ta zo, ita ma zungureriya. Kawai sai muka sauka, muna shirin alwala mi sallah, kawai ina fitowa sai gani ne ana kwashe kayan nan kuma ana dora mana a wata mota. Na ce a'a, banda tsaye tsaye da muka ranka yi a hanya, na ce yau na inna lillahi wa inna yau
Shi wancan ya danka amana, direba wannan ya danka amana.
Sai na ce wannan yawon namu yau
Maimakon a ce kuma sun riƙe amana sun je, ko da ke dama ba maki bakin su ɗaya.
To kaga an ɗora mana wani direba na uku ko?
Eh.
Muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya, muna ta tafiya can, muna ta addu'o'i, muna zuwa kwan Ciromawa.
To.
A sai ga wasu mutum biyu kuma sun fito daga wani guri. Sai muka ga direban mu ya fita kuma.
Na lillahi.
Wani ya shiga kuma, muka ce ya haka? Wai eh, wai shi wannan shi kuma zai ƙarasa.
Na lillahi.
Shi ne zai ƙarasa da mu Kano. Na ci ikon Allah.
Ga yadda
Kuma ka san abin da zai baka mamaki, dai tashi shiga mota ba fa shi kaɗai ya shiga wajen direban ba. Da wani a gefensa suka zauna.
Kin gani
Mutum biyu a kujera, ya kamata wannan gangancin mutane.
Shi ga yanayin yadda ƙasa take ciki, kowa ana tararrabi, ana jin ɗar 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 ɗar.
Wannan wani irin tashin hankali. Wallahi mutum biyu Mutum biyu suka yi muka zo.
Na lillahi wa inna ilaihi
Muna zuwa, ba za mu kai ku cikin tasha ba, in muka shiga tasha menene da menene, dan Allah ku kai mu gidajen mu, ya nan ma suka zube mu ana. To abin da na lura da shi shine a tafiyan nan, wato a wa'innan motoci uku, banda motar mu ta farko da ita muka tafi, dama ita ce ta ainihin tafiya. Abin da na fahimta shine wato wata rayuwa ake yi ne, sai dai Allah ya sa mu dace. Kuma an shiga halin tsaka mai wuya, sai dai Allah kawo mana ɗauki. Ka san me na fahimta? Wato wa'innan direbobi guda uku da suka yi ta tiritiri da mu daga Jere zuwa Zaria zuwa Ciromawa, wani abu aka yi. Ba za a iya ba wa driver guda ɗaya ya kai Kano ba. Saboda ai ba fasinjoji a hanya ma, ba motoci saboda wahalar mai. Don haka sai dai a rinka raba kowa ya samu. Daga kaza zuwa kaza ko shi ma kuɗinsa daban su samu, shi ya samu. Shi ma daga nan zuwa kaza, ai sai da muke tafiya hanya sai nake ga abokan tafiya ta.
Lissafi ne suka yi.
Sai na ce musu kun san menene, idan aka ba wa driver guda ɗaya aka ce shi zai ɗauko daga Abuja ya zo Kano, akwai matsala. Ragowar direbobin da suke zaune a tasha ba za su iya tafiya da mota ba, ba za su iya sa mai ba, ba ɗin tana da yawa. To idan an rarrage haka, aka rarrage da shi wannan wanda da gani shi ma direban nan zai zo ya kaiwa ɗaɗɗako na ɗan ya ɗan kai zuwa Zaria, shi ma wancan ya ɗauka ya kai zuwa kaza, shi kuma na Zaria da muka bari zai ƙara ɗauko su ya kai su Abuja.
Zai ƙarshe.
Ka gane?
Na gane, na fahimta.
To irin abubuwan da aka yi gida banda tsaye-tsaye da suka rinka mana a Kaduna ne, a ina ne, a ina ne dai, duk gashi nan dai Allah dai ya kama lafiya. Da na yi niyan tsaya a nan kunkumin su Bilkisa a gaisa nan tsaye-tsayen nawa aka zo ƙarfi.
Dan hutawa kafin a ɗan shigo.
Aka zo ƙarfi sai ake gida gida, ga ƙarfi na ce mu wuce kawai, ga kwanar dawaki na ce a tafi kawai, ga kura na ce a wuce.
Na za ki tsaya a wani waje in ba gida, ai sai gida, sai kin da san ma gida.
Ce ina wannan sai gida gida.
Za a Karkarin ki ki huta.
Sai dai Allah ya sa mu dace dan masani, kuma Allah ya rufa mana asiri wannan yanayi da ake ciki, Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
To kamar yadda ka sani dai dan masani, ga yadda tafiya ta kasance, kuma zan yi amfani da wannan dama.
Kuma kin zakulo mana darasi mai kyau a ciki.
Gaskiya.
Dan wannan fa in mutum ya tafiya shine ai basirar da kuma kwakwalwar.
Wallahi tallahi.
Ka tsaya kai nazari, ka karanci wani abu akan tafiyar da kai wani mabudi ne, to sai ka tsaya kai karatu a
Sosai kuwa. Sosai. Da ake cewa mabuɗin ilimin, ai haka ne.
Kwarai kuwa.
To Allah ya rufa asiri.
Amin.
A daidai gabar dai zan yi amfani da wannan dama in gaida manya-manyan shugabanninmu da fatan suna cikin ƙoshin lafiya, manyan attajirai, manyan 'yan kasuwarmu, manyan sarakuna masu madafan iko, manya-manyan malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, manyan jami'an tsaro, likitoci da manya-manyan alkalai, baristoci, shugabanni, wato ƙungiyoyi da hukumomi, kowa maza da mata, yara da manya, samari da 'yan mata, zaurawa, matan aure, Mazajen mu, ababen alfaharin mu, kowa mu ne masa fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya biya kowa bukatun sa na alkhairi. Ka san da na zo na wuce ta wajen Abdulhadi, bayan na je gurin mai girma DPO na Sharaɗa, mun zo nan Al-Ihsan, na gaishe su su ma tun da kwana biyu ban ɗaga masa hannu ba. Sai muka zo wajen Abdulhadi. To sai na ga gurin nasa, sai ka gani kai ma? Sai na kama baya nan da. Sai daga can shi ma Yawwa, sai daga can na ga ya ɗago min hannu.
Di ya kemashe. Na gane.
To dai a nan na tsaya dai, daga nan kuma sai na shigo ɗan ɗan.
Allah sarki.
Gashi kuma ka san mun gama labarin bazawara mai motar ruwa.
Haka.
Wanda sharhi muke kan yi.
Na.
Kuma akwai manyan baƙi da muka yi ƙoƙarin za su shigo, wanda a cikin ma Malam Naziru da ya sai yana ciki, amma kaga har yanzu kiyo miyau.
Har yanzu.
Muna ta dako har yanzu bai samu damar ƙarasowa ba.
Sab gane da shi.
Wato abin da yake faruwa shine, dan masani, ka san mutane da yawa, kamar yadda na faɗa cewa shi wannan shiri na Kaddara ko Ganganci shiri ne da ake masa taron dangi, abin da ake cewa teamwork. Taron dangi ake gurin haɗa shi.
Haka.
Kamar yadda idan an haɗa shi sai an zo an tattauna da al'umma masana su kalli labarin, wani ma akwai labarin da har yanzu ba a yi su ba, saboda wataƙila an yi ba lalle ma su yi abin da ake so ba. To ga kuma al'umma da suke ba da shawarwari akan abin da ya shafi shirin. Ita labarin ita kanta bazawara mai motar ruwa labari ne da ya ja hankali, akwai manyan darsa. Shi yasa malamai da sauran waɗanda suke zagaye da mu ma suka ba da shawarar lalle lalle a buɗe labarin nan.
Na.
A fasa shi. Ka san yayi tsayi sannan yana da darussa. A fasa shi. To mun fasa, kowa mun ba shi ranar da zai zo ya gabatar da ya ba da gudunmawa.
Zai ba ta tasa gudunmawa.
Kuma a cikin ma akwai wani albishi da zan yi, ba zan faɗa ba dai. Akwai wanda muke dakon zuwa, wanda zuwan saɗan shi ma na da matuƙar amfani, amma ba a yau ba.
Haka.
Eh, amma ba zan faɗa ba, ko kai baka sani ba.
Ba za a bani sata amsa.
Eh, kai na bakan an tashi.
Ta.
Na baka, amma dai ba za mu wannan ba.
Ai ba zan je in yayata ba.
To.
Kin san ina da sirri.
Allah ya sa mu dace. Akwai waɗanda na bada lamba suke ta nema wanda za a same ni kai tsaye. To wasu da yawa sun ci turo a wannan lamba wanda za su yi shirin kaddara.
Haka.
To sai dai lambar da za ku kirawo domin shigowa ku bada labarin ku.
Na'am.
Kuma al'umma suna ta kiranye cewa maza kun fayi kun yi sanyi, har yanzu ba ku shigo, kun ban mata suna ta shigowa shirin nan. Kuma kuna da abin cewa, domin kuma kuna yin aure, kuna zama zaurawa. Abin da yasa ba a gane namiji bazawari, na gaya maka dan masani rana, saboda shi watakila a gidansa yake. Idan aure ya mutu, ke za ki kwaci kanki ki tafi gida. Ke za a gani a gida a ce auren ki ya mutu, tunda za a ganki a gida ba a saba ba. Shi kuma a gidansa yake, wani ma ba zai taba sanin aurensa ya mutu ba, saboda zai ta zuwa gida.
Wallahi.
Daga gidansa zai fita ya waye, sai ai ta kallonsa da mata, sai dai yan unguwar da suka sani suna su iya tunani.
Haka ne. Haka.
Wani kuma cika girbi, me ake cewa, yana girbi gibi.
Ya cika ɗan
Eh, gibi yake. Idan musulama yana da wata 'yar budurwa a ƙasa ko wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar bazawara, to da zarar ya sallami wancan nan da nan wuf, sai ka ji ya ce a ɗaura auren kawai, saboda kai ya zamo shi ma ba mata. To duk irin wannan ne yake sa, amma mu muna da buƙatar ka zo ka ba mu labarin ka ko ma ya yake, ba dan kuma saboda matan su dinga sanin cewa dan akwai laifukan da mata fa su ma suke taka rawa.
Haka ne.
To in ba kun zo kun faɗa ba, ba za mu gane ba, tunda so muke ma haɗa abin mu san daga ina ne matsalar take faruwa.
Haka ne.
Ga lamba da za ku iya kira domin ba da labari: 08165358751, 08165358751. Wannan lambar namba ce ta teburin kaddara wadda in za ka ba da labari, ba idan ana shiri ka turo da sako ba ko ka ce kana tambaya ta. Namba ce ta ba da labari.
Haka ne.
Dan masani, muna cikin haka ga malam ya zo.
Haka.
Ina ga mai gayya mai aiki na mai ɗakin gabas. Inda ya riga ya shigo?
Ai, shi Shi ma mai jama'an ne ai.
Ai da malam na so ya min rakiya Abuja nan.
Ai, da kin Da kin ƙara gani yadda za a kalli wasu abubuwa wanda kila ke hankalinki bai kai kai ba.
Ah, ni daga hanyar Kano. Ai ba abin da zai baka mamaki.
Tafiya mabuɗin ilimi.
Gaskiya ya kamata malam mutane su rinka kwantarwa da mutane hankali.
Na.
Wato ba zai yi a ce wai lokacin da ka kira kana neman agaji ba, ka ce motar ka ta tsaya.
Ga a inda kuke, a ce wai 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 wai, a nan kuke, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ni ban taɓa sanin kafa ka tana sagewa ba, wani sanyi wallahi sai a kafa ta har wani gumi na je na tsatso.
Ai dole.
Hankali na ya matuƙar tashi, sai na daina gaya wa ma kowa halin da muke ciki, saboda ba amfani.
Ga ku a jeji. Na gani, na gani.
To Allah ya sa mu dace. Malamin ne maka barka da shigowa.
To ‘yan uwana wanda suke tare da wannan makaranta mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, da fatan an shigo lafiya, malam.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, ‘yan uwana wanda suke tare da wannan makaranta mai albarka da su jagororin makarantar, wanda a wannan karan nake da tsara musu duba da wannan ilimi da darussuka da aka yi ya ɗauki satuttuka, wanda zan ci ina jin rabonmu da labari kamar wannan a ɗan masani DBC a academic ina ga an daɗe.
In dai ba nashe-nashe ba?
In dai ba nashe-nashe ba, ita ma nashe-nashen saboda muna da interest ne. Shi sa za mu ce saboda nashe-nashe. Amma ina fatan kin gane.
Na fahimta.
Yawa. Amma alhamdulillah wannan labari ne wanda yake yayi matuƙar ɗaukan hankali. Kuma labari ne wanda kamar yadda masu sauraro suke ta ji, kowa yake faɗar irin abubuwan da ya fahimta a ciki. Muka ba shi kusan 96% a cikin dukkanin labarurrukan da muka gabatar a wannan. Domin kusan shi wannan labarin ya haɗe duk labarurruka wajen guda bakwai da a cikin shi guda ɗaya. Saboda haka abin sha'awa shine ita kanta mai bada labarin, mun gode mata, kuma ya nuna irin ƙwarewa ta ita vice chancellor wajen irin yadda ta iya mu'amala da ita da renanta da kuma ba ta dama ta fito da dukkanin bayanan da ya kamata ta fito da su, wanda idan ba wanda Allah ya bawa basirar haka ba a cikin labarin, kamar mutum ne mai son ya ji labari ko kuma mai son ya tsunkulo a bada labari, to idan ma baka san irin gaɓoɓin da zaka bi ba, to so da yawa sai kaga kana son labarin, labarin ya tike, haka zaka haƙura. So da ka iya amfani da wasu tambaya ko makamantansu wanda za ta kashe labarin gaba ɗaya. Kuma abin sha'awa a ciki shine har ta ƙarasa labarin ta yi a cikin nishaɗi. Ina ga guri ɗaya ne kawai inda ta yi kuka, kuma wannan kuka ya zama mata dole saboda irin ƙauna da kuma tana ganin cewa duk wannan ƙauna da take yi yau gashi Allah ya kawo ta yanke, to wannan ne kawai ya bata kuka. Kuma da ta ɗan rarrashe ta, ban sani ba ko da ɗan wani ice cream ne da ke ɗan haɗa musu, nan da nan sai na ji kuma ta sake warewa ta ci gaba da labari. Saboda haka alhamdulillah, ta ƙara giya. To wani abin sha'awa shine na farko irin yadda ta bada labarin. Shine babban abin jin daɗi, ta bada labari cikin nishaɗi da annashuwa da karsashi, wanda duk wanda ya saurari labarin ta ya san cewa labari ne wanda yake mai bada labarin yana son ya bada labarin dan jama'a su faɗaka. Abu na uku akai shine alhamdulillah duk mun ji labarurruka da yawa waɗanda ta bayar tun daga aurenta na farko zuwa na biyu zuwa na uku zuwa kome, tunda ita kusan iya na uku ta tsaya, amma kuma babu abin da ta ɓoye a cikin abubuwan da suka faru. To alhamdulillahi a cikin wannan bayanai nata, babban abin sha'awa a ciki da nake so in fara tunatar da mu shine akwai wani babban malaminmu na addinin musulunci wanda yake da tarihi, wanda ya mu'amala da al'umma daban-daban masu mulki da kuma abubuwa na ɓangarorin rayuwa daban-daban, wanda ake kiransa Imamu Ammawali, wanda ya shekara shekara 1000 da ta wuce, wanda abin sha'awa ya zo da karatu wanda karatun idan ka kalli dukkanin irin abubuwan da ita matar ta taho, to alhamdulillah ya shafi wannan karatu.
To kafin mu je, za mu je sashin mana tallace-tallace, ina ga ko dan masani.
To madalla, barkanmu da dawa daga sashen mu na tallace-tallace, inda muka shigo cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye na musamman wanda muke kawo muku. Asma'u, mun dawo.
To, mun dawo fa ga malam, ka san malam ya fara buɗe bayani. Malam, gare kare za mu koma dai a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, kamar da muka fara bayani, idan muka kalli gabaki ɗaya zamantakewar rayuwa, zama ne wanda ake so a samu zaman lafiya a dukkanin da ci gaba a dukkanin al'amuran da mutum ya sa a gaba, wanda mas'ala ta aure tana daga ciki, kuma tana daga cikin wacce tafi kowace muhimmanci, duba da cewa dukkaninmu daga auren muka fito, kuma muna alfahari da auren, kuma muna alfahari da wanda ya tabbatar mana da cewa auren abun alfahari ne, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kamar da na faɗa a cikin littafinsa shi Imamu Ammawali, Al'adabu bima yuslihu dunya wa din, wasu abubuwa guda shida ya kawo waɗanda idan mutum ya bi su zai zauna lafiya a cikin duniya kuma a kowane al'amari. Wannan al'amarin ya kasance na kasuwanci, na neman ilimi da dukkanin al'amura, amma al'ahammu wal muhimmu a nan shine wanda muke ciki na matsala aure, wanda shi ma yana ciki. Waɗannan abubuwa da ya kawo, kowanne muka ɗan taɓa za mu danganta shi da wannan labari da wannan baiwar Allah ta bayar. Kamar yadda na faɗa, alhamdulillahi, wannan mace ce matar aure kuma matar rufin asiri, wanda alhamdulillahi kamar yadda muka sani a tarbiyya ta mace, ya kamata mace ta san ita mace ce. Ma'ana dukkanin tsarin da za ta yi wanda zai fito da ita ta tabbatar da cewa ita mace ce, to ta yi shi. Shi sa a nan tsafta, yin kwalliya, kula da magana, ladabi, biyayya, amsa kira, yin abubuwa irin wanda zai tabbatar ita mace ce, ba ta dinga yin abu san kankan kamar namiji ba, wanda ya hada da 'yan kwarkwasa haka da ɗan kissa da wasu abubuwa. A cikin labarurrukan nan nata, alhamdulillahi, gashi wanda ya fi bani sha'awa, ya fi burge ni, na so a ce ta same shi, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da Imamu Ammawali ya faɗa wai a cikin wannan guda shida, ma'ana dama da wamammiya. Da ta samu wannan dama da wamammiya, misali a episode ɗinsa kusan na ƙarshe, wanda ta zo suke kara kishi da kissa tsakaninta da wannan abokiyar zamanta ta biyun, ba ta farkon batun da sun samu fahimta. To wani abu da zai bada sha'awa a nan shine gashi ta zo ta marerece har sai da ta isar da saƙon da take so ta isar, saboda wani abu da aka yi mata ba daidai ba, ita ma ta bullo da kisan rashin lafiya da ƙaƙara mata ruwa da wane ne, irin wannan dabaru na zamantakewa ba tare da zuwa gurin boka ba.
ba tare da zuwa gun boka
Irin wannan dabaru na zamantakewa ya kamata a ce matanmu sun kula da shi. Ma'ana duk abin da zai kawo farin ciki da jan hankali wanda kake tare da shi ka fahimce shi, to ka ɗabbaka wannan abun domin ka gwada yaya ƙaunarka. Da yawa mata ba sa auna ƙaunar da mazajensu suke musu. Ana aunawa ta hanyar irin wa'annan abubuwan, ba kullum ta dinga ce masa ba na 100,000, ba na 30,000, wannan ba shi ne ba. Amma akwai abubuwa a aikace na soyayya, domin ita ta nuna mana gwana ce ita a soyayya, kuma alhamdulillah soyayya ta mata rana, domin ko babu komai sai da ta gwada wa ita wannan kishiyar ta cewa duk makircin ta, duk da ita tana yin makirci ne na rabuwa ko na kawo fitina ko kuma na kawo wani abu da zai kawo tsaiko a rayuwa, amma ita sai da ta nuna iliminta da kisarta. To wannan yana daga cikin abin da ake so mata su kula. Duk wacce Allah ya haɗa ta zama da kishiyoyi, to abin da ya kamata ta kula shine me za ta yi wanda za ta farantawa shi mijinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya auri na Khadija shekara tsawon 25 bai ƙara mata kishiya ba. Wannan daga cikin irin martaba da falala da Allah ya sa za mu koyi wasu abubuwa daga gare ta, Allah ya kaddara haka. Bayan ta yi wafati, ragowar matansa sun zo, wanda a wannan lokacin ita wannan baiwa Allah za mu ce ko da bata yi karatun addini sosai ba, to amma ta yi ƙoƙari wajen ɗabbaka irin kwatankwacin Zama na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen yadda matan suke yin tserereniya wajen yin wani abu da zai faranta masa. Shi yasa da ta zo ta zauna a wannan zaman ƙarshe, na ɗauki wannan zaman ƙarshen ne in fara da shi saboda in daɗa jawo hankalin mata wajen kula da miji da kula da zama da kishiyoyi, wanda alhamdulillahi wannan baiwa Allah ta yi. Kuma kamar da na faɗa, ba don ma kar a ce na yi wa nashe-nashe kishiya ba, da a cikin mutanenmu da na yi wa ɗaya kamu, domin a cikin bayananta tana faɗa tana cewa Hajiya Sama'u ki dube ni fa, saboda ta nuna ta yarda da kanta ɗan masani. Eh, in mata bata yarda da kanta ba, ba za ta ce ma a dube ta ba. Ki dube ni fa matansa. Kuma lokacin da ta zo za a kawo ta gidan, ta yi tunanin da ta ga wasu mata da suka fita cewa da wayannan ma ba za ta iya competition ba, ba za ta iya yin wato ainihin a zama wanda za ta iya cinye su ba. Amma saboda confidence irin nata wanda shine ake so mata su zama suna da shi, su yadda za su iya gogayya da kowace irin mace domin su ma su nuna irin baiwar da Allah ya musu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ta daure har ma ta zo ta gano ma ashe ba su ba ne, sannan kuma ta zage dantse ta tabbatar da cewa ta fi dukkanin matan, kuma ta nuna a aikace. Wanda kuma abin da ya ba mu sha'awa shine irin yadda ta sadaukar da kanta, sadaukarwa wacce take iya zuwa gidan mahaifiyar mijin da ta haifa ta aura, wanda kuma take mata wanki, te mata abinci, te mata wannan, wanda alhamdulillah wannan ma a gabar ina kira ga mata da su dinga kula da iyayen mazajensu.
To malam,
Duk faɗansu, duk wannan ɗin sun dai sun kyautata musu za su
sun kyautata musu. To ai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa jiblatul qulubu ala hubbi man ahsani ilaiha. Allah subhanahu wataala ya halicci zukata a bisa san wanda ya kyautata musu. Duk wannan kyautatawa ce ta sa gashi uwar mijin ma har bayan an rabu tana kuka, ta shiga damuwa, wanda da ba dan ta kyautata mata ba da ya me kake zato da masa.
Gaskiya.
To me yasa matan yanzu ake samun saɓani tsakanin su da iyayen mazajensu? Wannan abin da dukkanin masu sauraro za mu tambayi kanmu ne, kuma mu nemo hanya wacce za mu warware wannan saɓani. Daga hanyar yana daga ciki shine mu nesanta matan namu zama da iyayenmu. Ai wani zubin kusanci yana kawo wannan hatsaniyar. Idan suka ɗan yi nesa to abin zai tafi yadda ya kamata.
Malam, da kai maganar mace tana da ta samu confidence, ta samu ƙarfi cewa tana ganin cewa ita tana da wani abu da za ta iya na kissa da za ta iya zama ta ɗauke hankalin miji. Ya za ka alakanta matan da za ka ga idan in ka tambaye su ka ce wai ke ya kishiya, za ki so kishiya, sai ka ji misali sun nuna wata, sai ka ta nuna a'a ita fa ba ta so. Shin wannan ba ka ganin cewa ba karaya ba ne?
Eh, karaya ce mana. Tunda ai ta kishiya kamar yadda mata suke faɗa, ai abokiyar zama ce.
Haka.
Eh, kar ai musu fasa mummunar fassara. Abokiyar zama shine sanda kike da matsala, to sai wannan sai ta karɓa.
Sai ka kasa mata, kana ji na malam, sai ka kasa mata 10, kashi ɗaya ne za su ce ta zo ɗin mana.
Basu da matsalar su
Zaman kanta take nema, zama nake. Kashi ɗaya su za su gaya ma, amma kashi 9 za su ce ma ba sa so, suna tsoron ta.
To ba tsoro ba ne, abin da ya kamata su yi shine kamar yadda ita wannan bazawara mai motar ruwa ta shiga da confidence, ta shiga da abuna ɗinta, to da sai ta shiga, su ma su shiga da niyyar cewa za su tsaya su gwada basirarsu, domin a duk irin labarukan da ta bayar, bayan da ta ba da wani labari wani na wani guri da ta nuna mugunta ko ta yi cuta ko ta damfarin mazajen da ta aura, ko sai dai inda ta taimake su, wanda da yawa matan yanzu ba sa in dai kuma ba to mai mata kyakkyawan zato cewa ba ta ɓoye ba.
In dai kuma ba ɓoyewa ta yi ba wannan kuma Gaskiya.
Saboda haka
wani lokacin malam suna cewa tunda ba a ji ɓangaren mazajen ba, shi ta muke ajiye abin amala, amma mu abin da ka gaya mana da shi za mu yi amfani, tunda tsakani da Allah muka tambaye.
To sau da yawa kuma a labarin, Idan ana ba da labarin, kai kanka zaka ji a jikinka idan akwai gaskiya a labarin.
Na'am.
Haka.
Na'am.
Domin zaka ji babu kwan gaba kwan baya.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu zaka ji ana ba da labarin duk sanda mu a malan ɓangaren mu na malanta, idan mutum zai baka labari ya ɗanyi hab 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 haka, to akwai matsala a cikin labarin. Amma inda ka ji ya tafi gaba ɗaya kai tsaye ke baka labarin, to muna rating ɗin wannan labarin a cewa labarin da gaskiya ta fi yawa a cikinsa. So da haka a cikin irin zamantakewar da ta yi, ta zamanto wacce ta sake haɗa kai Da cikin matansa wadda a cikin abin da shi Imamu Amma Wali ya faɗa, mun faɗi na ɗaya, dama da wamammiya, ta so ta samu lokaci ta ci gaba da zama a wannan gida. Shi yasa wannan kukan da ta yi, saboda wannan ne yake ba ta dama tana koyar yadda za ta ci gaba da wato ainihin a gasa da ita wannan wacce ta sa ta a gaba, kuma ta dinga yin abubuwan da ya fi ta har sai ta ga cewa ta karɓe miji. To rashin wannan samun dama da wamammiya ya sa ta wannan kukan, wanda yana daga cikin abin da yake yanke abin da yake kyautata zama na duniya da addini.
Allahu akbar.
Na farko
Wato malam, kun gano kukan ko mai dalilin kukan?
Mun gano dalilin kukan Eh, kun ji kuka.
Ai kawai mu mun ji kuka. kuma mutane Amma ban sani ba ko Asma'u ta gano.
Eh, to ai ka san tana da basira.
A lokacin da Kin san masu sauraro sun kasa gane wai me me dalilin wannan kukan a wannan lokaci.
Kukan wai kukan da ta yi. Wannan kukan da ta
Lokaci take ba da wannan labarin.
Ai su ya kamata sani, ni na riga na sani tunda da ita ne, watakila ta iya gayan ko na fahimta, amma yanzu kuma ni zan fahimtar da su.
Eh, a wai ai muna Muna magana ne yanzu.
Ai gamsu. Tunda ita ta sani ita ma,
Kila ke kin sani daman kuma ba lalle ki sanar da su ba.
Kana ji, ai amfanin mene, amfanin ilimi aka ce malam aiki da shi.
Eh, aiki da shi. Haka yake.
Kuma ni dama ya ɗaukowa ce.
Sai da fa aka tsaya Kin san sai da aka tsaya ana ta wasa kwakwale fa.
Su malam ne masu fashin baki.
A wannan kukan ba.
Ga masu sauraro.
To wannan kukan mu a fahimtar mu da muka ji shi, ai mun ji alamun kukan a shirin.
Wai shin me dalilin
To kowane kuka aka yi, wani lokacin Allah muna addu'a yana fahimtar da mu wannan kukan wani iri ne.
Haka. Allah. Ba gashi yanzu ka faɗa ba, ka faɗa.
Ga wannan sannan inda a ce ta rabu da mijin ne saboda yan wasu kayan daɗi da ake kawo mata ko wata falala, shi ma a kukan in ta yi za mu fassara maka, ko ba mu buɗa gaba ɗaya ba za mu ce wannan kukan ga inda ya dosa, saboda wani zaka ji da ɗan Zaka ji ya ɗan yi rawa, wani kukan kuma kai tsaye, wani kukan kuma ya hau ya sauka.
Fasalu ahla dhikri. A
Duk gashi nan. To amma wannan fagen sai an zo
wannan fagen ku ne.
Malam mai bashin bakin kuka kenan.
Fagen ku ne malam.
Saboda haka ta nuna wato ainihin juriyarta da son zamanta da kuma bin addini.
Haka. Allah
Yana daga cikin abin da shi Imamu Amma Wali ya faɗa na farko daga cikin abubuwan da suke sa a zauna lafiya a duniya da kuma addinin mutum shi ma ya zauna lafiya, shine a addinin muttaba'un, wanda yake bin addini.
Haka.
Kun ga ita tana bin addini, ma'ana aka ce addinin muttaba'un shine wajen harkokin kula da miji ta yi kula iya iyawarta yadda addini, kamar da Allah ga ya lazina amadu kulu fi silmi kafa, Ko me za ku yi ku shigar da addini a cikinsa.
Kafatan.
Saboda haka ta nuna ita ta shigar da addini wajen kyautatawa miji, addini ya yarda a kyautatawa miji. Sannan bayan nan waccan a uwar gida nata da suke mu'amala, ta taimata wanki, ta gyara mata shimfiɗarta, ta yi mata komai, ta yi mata girki, wannan ma ta shigar da addini a ciki. Sannan wajen kula da ɗiban yara, ta yi musu wanka, ta yi wannan, shi ma ta shigar da addini a ciki.
Haka.
Abuwa. Saboda haka daga cikin irin abin da ta kyautata a cikin abubuwan da take yi, wanda ita ma yanzu a wannan bayanin za ta ƙaru da wani abin da take yi ya shafi addini, shine wayannan abubuwa. Kuma alhamdulillah ta yi nasara a ciki, domin ba dole za ka samu matar da za a aura ta zo a matsayin ta zo kishiya kuma ta tsaya tana kula da yin wanki, shara, girki, ko da ba nata ba ce.
Da ma abokiyar zaman ita ma ta saita ta.
Da kuma abokiyar zaman tata.
Akwai ɓangaren ta saita ta.
To an samu fahimta a wannan, kuma alhamdulillah ta kyautata da ta zamanto mai karɓar gyara, kuma mai karɓar zama, mai kuma son a zauna lafiya.
Mala, ko ta gaba mai ɗaukan hankali a cikin labarin nan ta jefo yaro daga sama, jariri wanda bai ji ba bai gani ba.
Na. Na. Eh, to shi wannan abin sha'awa shine a ciki, ka san in ba dan ma an tausasa shari'a ba, kuma ana ɗan ɓoye wani abu.
Me Haka.
Wannan matar da ta yi wannan ai kamata ya kai ta ga hukuma, kuma ita ma ai mata hukunci, domin ai annan nafsa bin nafsi. Domin wanda ta je wa mutumin da duk da ya ɗauki jariri, duk iya kishinka ka ɗauki jariri ko wanda ta zo take cewa za ta ƙona su, ta ta shaƙe shi.
Ai tana ta ƙoƙarin ma yaron ma ba ta
To kaga da ganin wannan abun ka san cewa akwai rashin ilimin addini, sannan akwai rashin tsoron Allah, sannan ma ba mace ce ta zama ba. Shi kansa mijin Ya bai abincin bera.
Ga ƙoƙarin bata abincin bera. Da ta bata fiya-fiya.
Shi kansa mijin ya yi kuskure ma da ya ci gaba da zama da ita, domin duk mutumin da ya zo zai bata maka tsarin zamantakewar ka, har ma yake nema ya shigo da wani abin da ya shafi kisa, to wannan ba abokin zama bane.
Kuma malam, akwai wani guri da abin ya bani mamaki wanda Kai magana cewa mata irin waɗannan abubuwan ya kamata su rinka yi, ba yawon gidan boka ba.
Ga yawon gidan boka ba.
Ka san ta lakanci wani abu, dan abin ya daɗe ni kaina yana kai min da komowa. Lokacin da ita ce sai mata kaza, bai siyo mata ba, to ta san ita ma ba zai siyo mata ba. Da haka sai ta yi amfani da kuɗinta. Ta ce kazarta.
Ta siyo kazata, ƙwarai kuwa.
Ka gane wa ta siyo kazarta.
Haka.
Kuma mata ya kamata su gane cewa fa da yawa fa da suke cewa wai sun ga wai kullun tsire ko sun ga leda ta fito ko wani abu, to ku gane cewa fa akwai ɓangaren da fa hikimomi za ta ba mijin kuɗin fa ya siyo, ko ta ce ma ga sautin kuɗi na, ta tura mai kuɗin ma ya mata da abu, Ba shi ya sa kuɗinsa ba.
Akwai hikima a ciki, ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kuma ya je siyo, kuma ba shi ya sa kuɗinsa ba. To
kuma ya zo su ci tare, ki tunanin cewa ko shi ya kamata wannan.
ita shi ne je siyo.
Ana jin mala akwai kissa ma mai kama da irin wannan magabata
Kwarai da gaske.
Fiya.
Da ƙwarai kuwa.
To ta zuba masa fiya fiya cewa
Akwai su da yawa.
Eh malam, akwai kissa mai kama da irin abin da Asma'u ta faɗa da magabata.
Sosai ma. Ai banda ma kissan ma ta magabata ta faru mu a gurinmu, a unguwarmu da amininmu.
Masha Allah.
Wanda ita kishiyar sai ta sa a samo mata, ita ba ma ci ta yi ba. Ina aka samo mata 'yar takarda haka irin ta tsiren nan mai maiko a leda. Sai ta ajiye, in mijin ya kwana ya fita sai ta irin sa yara su dan fito da ita haka, ba ma ta ci tsiren ba, mijin bai ma ci tsiren ba. Wannan fitowar sai kishiyar ita kuma ta turnuku a cikin zuciyarta, da ta dawo sai ta ci kwalarsa. Shine idan kwanan wance ya zo sai ka siyo mata nama, sai ka muni ba ka sai ya dinga wallahi tallahi ya ce ina dama dan izala ne.
Malami, akwai da na gani cewa ma a kasuwa
Malam, da cikin kissa
yana daga cikin kissa,
yake malam. Shi kuma a kasuwa yake, a kwari yake.
Na.
Shi kuma abin da take shi ne duk ankon da za a yi ko biki ko wani abu, shi za ta ba kuɗi ya siyo, amma shi zai kawo. Ƙarshe ta take ta a shiga nan cikin fage a mata ɗinki.
Yawwa.
Za ta biya kuɗinta da komai, amma ta ce ai ni wallahi Allah dai ya mijina albarka, ɗinkin da yake min kaza kaza, kuma wallahi ba shi yake mata ba. To akwai irin wa'annan abubuwan da yawa da mata ya kamata a ce su Sannan mala akwai wani abu guda ɗaya a gurguje da aka yi wanda shi ma ta burge ni.
Yawwa.
Wani abu da ya faru na tafiyarta da dawo da matarsa da yi. Ka gane ya kamata mata su ɗauki irin waɗannan halayya.
Ƙwarai kuwa. Kwarai da gaske. Kwarai kuwa.
Ka gane gaba ko?
Kwarai, ai ta shiga shine cikin wannan addinin muttaba'un ai. Kamar da Imamu Amma Wali ya faɗa, ta yi shigar da addininta a cikin dukkanin al'amuranta. Duk da dai cewa a cikin bayanan nata gabaki ɗaya, wani in mun gama za mu faɗi ɗan kuskuren ta ɗaya. Shi yasa ma na cire mata maki 4 daga maki 96 da na bata.
Malam, sai dai a ƙara speed, a ƙara wuta.
Eh, to a gurguje bayan wannan, a cikin irin wannan abubuwan da ta yi na kyautatawa kamar da na faɗa, mun faɗi na ɗaya, mun faɗi na biyu, akwai dama da wumammiya, akwai bin addini, akwai adalin shamilun, adalci wanda yake gamamme. Ita ta yi ƙoƙari ta yi amfani da wannan, kamar abin da kika faɗa na dawo da matarsa, na kula da 'ya'yansa, kula da cewa akwai wani lokutan da yake so kin san maza da tsallake tsallake, zai tsallake kwana ya shiga gurinta, sai ta ce a'a bata yadda ba, ya ƙoƙari ya biya wannan. Yanzu a cikin wannan zamanin yawanci mata ba za a same su da wannan ba. Ita abin alfahari ne ma tana faɗa ta in ya fito bayan baban Musaddiku, in ya fito kafin ma ya tafi kasuwa sai ya biyo ta gida, musamman ma an ba gidansu ɗaya ba. So ko kuma idan wannan ta tafi unguwa, ko kuma ita ta kissa masa ya sanda ta unguwa, in ta tafi unguwa shi kuma ya yora masa ya dawo, irin wannan abu. Amma ita ta yi ƙoƙari ta kawwama wannan domin ba ta yi wani abu na rashin adalci a cikin gidan nan, ko ta ƙi girka abinci, ko ta zo da wani abu wanda yake ba daidai ba. Kun ga shi ma ya bata damar ta zauna lafiya a cikin zamantakewa ta aurenta. Sannan har ila yau akwai wato ainihin aminci ga mamme, a al'amnun amu, wanda yake amincin nan gamamme shi kuma shine a zaman gidan ya zamanto duk abubuwan da za ta aikata ba ta yi tunanin ta zo ta yi wannan ta cutar da yaro, ko ta nemi shinkafar bera, ko ita wannan kishiya ta da ake ta gumurzu da ita ta ce lallai sai ta jefa mata wani abu ko ta mata sharri ko makamantansu ba. Idan mun kalli labarin ta kaf, babu inda ta yi ƙoƙari ta nuna wani abu wanda yake ba daidai ba. Kuma sannan ta yi wani ƙoƙari a can baya a cikin mazajen da ta aura, wanda ta sai da kayan ɗakinta ta tattara ta bi shi har wani guri. A wannan zamani wannan shine nuna tana daga cikin matan da idan suna so suna yin so ne saboda Allah. Domin in babu so saboda Allah ba, ita uwar gidan ai ta ce ba za ta je ba, amma ita kuma ya ta tattara ta bi shi. Wannan ya nuna cewa akwai so saboda Allah, wanda muna kiran mata su tabbatar sun yi shi. Yana daga ciki kuma har ila yau wanda yake a mulki wanda yake mai ƙarfi. Shi mulki mai ƙarfi shine inda muka kalla iyaye daga farkon iyayenta, aurenta na farko, mahaifinta ya yi ƙoƙari wajen tabbatar mata da ta auri wanda ta aura.
Ko da shi take so ko da ba shi take so ba. A nan dama shari'a ta ba wa iyaye dama. Har ila yana amfani da wannan dama in gaya wa zawarawa cewa su daina cika baki suna alfahari, suna shiga gonan malamai su ce ai addini ya ba su dama, su ne da zaɓi. Akwai bayani akan zaɓin da aka ba su. Ko da kina bazawara an baki dama ki zaɓi mijin da kike so, to har iya wannan lokaci iyaye suna da wannan haƙƙi na su taya ki a idan kin zaɓo wanda yake ɗan giya ne, lalatacce, wanda yake ba shine mai kyau ba, ki fake ki ce shari'a ta baki dama. Iyaye suna da wannan ƙarfi, shari'a ta ba su, da za su jawo hankalinki su canja miki wannan tunani su ɗora ki ga wanda ya kamata. Saboda haka a wannan lokaci ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa bayan ta aura ɗin kuma iyayen sun dinga cika mata wani abu wanda wancan mijinci na farko wanda ta ci sunansa, in abin da ya je ya kawo tun da ya zo da 'yan ƙarerayi wanda ba su cika ba, baban nata zai wani abu ya cika. Wannan ya nuna cewa iyaye akwai buƙatar su gaba da tsayayya akan ƴaƴayensu na gidan aure. Ba laifi ba ne yanzu ƴar kan tana gidan aure, manzala salama idan ya je yaƙi ya dawo ko ya je wata tafiya ya dawo, in ya dawo kafin ma ya je gidansa yana biyawa gidan Nana Fatimatu Zahra, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Saboda mu ma iyaye kamata mu dinga bibiya kuma muna tsayawa abin da mazajen ƴaƴanmu ba su yi ba to za mu ƙarasa musu. Na ƙarshe a gurguje shine buri mai faɗi da take da shi, ta so a ce ta samu wato zama a gidan nan ta hayayyafa, ta haifi 'ya'yan albarka da mijin da take so. Mace tana so ta haihu da mijin da take so, ko ya kama da mijin ko ya kama da ita ko kakanninsa, wani zubin sai je ɗauko kaka na 18 ma. To wannan yana daga ciki, kuma muna godiya ƙwarai, muna kira mata su kula sosai, su bi labarin nan yadda ya kamata, kuma su yi koyi da wannan mata. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata miji na gari. Kuma alhamdulillah daga cikin wanda ma suka ta turo takardu, ni na ɗaukar mata guda ɗaya. Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mala Ayuba, sai dai gobe dai mun dawo a ci gaba da tattauna, dan akwai abubuwa muhimmai da ya kamata a fito da su kuma wanda ba a wannan ba. Duka duka anan zamu karkare a madadin kowa da kowa, dan masani sai a rufe.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu haɗa shiri na gaba.
Ko.